Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri ne na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, wannan ganyen da kuke gani na nuna muku, wannan shine ganyen gamji. Na san da yawa daga cikin masu kallo na sun san shi a matsayinsa na gamji. Wasu kuma sun san shi amma ba su san sunansa ba. Wasu kuma sun san sunansa kuma sun san shi amma ba su san me ake yi da shi ba. Kawai dai sun san ana yi masa kirari, kirari irin na Hausawa wanda ake cewa sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Babu shakka shi dai gamji ɗaya ne daga cikin itatuwa irin namu na ƙasar Hausa wanda yake da dogon tarihi, yake da dogon asali, sannan yake da manya-manyan fa'idodi da amfani game da abin da ya danganci lafiyar ɗan adam har ma da wasu buƙatu na rayuwa, buƙatu na zuciya, waɗanda shi wannan gamji yana da amfani sosai ta wannan ɓangaren. Bari in fara daga saiwar shi in zo kan sassaƙen shi har ma da ganyen shi da kuma kaucinsa ma idan ya samu. Gamji da kuke ganinsa ya kasance icce mai tsawon rai wanda wahalar da za ta sa ka ga cewa bishiyar gamji ta mutu gaskiya ba ƙaramar wahala ba ce ba. Mafi yawa akan sare shi a cire ganyayyakinsa a yi ta sassaƙarsa, amma da zaran ya samu dama sai ka ga ya ɓullo da sabon toho. Wannan ne dalilin da ya sa Hausawa suke masa kirari da wato sha sara sha sassaƙa gamji, ko a ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Shi dai saiwar gamji ana amfani da shi ta ɓangarori da dama. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da saiwar gamji shi ne yana sa ƙwarin jiki, musamman ga mata waɗanda suka haihu suke fama da matsaloli irin na rashin ƙwarin jiki da makamantan haka. Akan riƙa tafasa saiwar gamji a riƙa yi musu kunu da ruwan wannan saiwar. Ana samun lafiya wadatacciya in Allah ya so ya yarda. Haka kuma namiji wanda yake fama da rashin ƙwari, rashin ƙwari, a kula sosai, ba rashin ƙarfi ba, rashin ƙwari na abin da ya shafi mazakuta, zai zama ga shi yana da sha'awa kuma yana da ƙarfi amma kuma ba shi da ƙwari. To ana haɗa saiwar gamji tare da saiwar malmo, a daddatsa su ƙanana-ƙanana a daka da kayan yaji irin su citta, kanamfari da makamantan haka, sai mutum ya riƙa dangwala da nama ko kuma ana barbaɗawa a miya ana ci. Wannan magani yana da inganci a kan wannan matsala, kuma ma har sanyi yakan kawar daga jikin mutum in Allah ya so ya yarda. Shi kuma sassaƙen gamji maganin basir ne sosai, musamman irin basir mai cushe ciki, ba basir mai tsiro ba. In aka yi amfani da shi yakan sa mutum ya riƙa ba haya da ruwa-ruwa ba tare da ya yi wata gudawa Yanda zai sha wahala ba. Maganin basir ne sosai. Ana amfani da sassaƙen gamji wajen haɗa magunguna irin na ƙarin ni'ima tare da ƙarin sha'awa ga mata. Ana amfani da sassaƙen gamji wajen ƙarin jini. Wannan fa'idodi da na faɗa duk fa'idodi ne waɗanda muka gwada kuma muka tabbatar da suna aiki. Sannan abu na uku shine ganyensa. Ana daka ganyen gamji kamar wanda yake wani aiki na hannu, kamar sana'ar hannu, ƙira ce, saƙa ne, wani abu dai wanda da hannunka za ka sarrafa shi. To idan mutum ya kasance yana turara hannunsa da wannan ganyen gamji, to insha Allahu zai samu wato ƙabuli a cikin wannan abin da yake yi. Mutum zai samu karɓuwa, ya zamana abin da yake yi yana yin kyau kuma yana burge mutane. Wannan irin magunguna ne na gidajen maƙera. A taƙaice kenan. Sannan wato kaucin gamji ana daka shi a riƙa wanka da shi, ana turare da shi domin karya sihiri. Ma'ana aka samu kaucin gamji za a daka shi, in yai gari sai a tankaɗe shi, garin sai a riƙa zubawa a cikin ruwa, in ya jiƙa sai a kamfata da hannu a sha, ko kuma ma a ɗiba da wani abun a sha, sai a yi wanka da ragowar. Tsakin kuma sai a riƙa zubawa a garwashi ana turare da shi. Insha Allahu magani ne mai kyau wajen ɓata sihiri, kuma insha Allah in mutum yana amfani da shi akai-akai, wani sammu ba zai tasiri a jikinka ba ko abin da za ka ci ya cutar da kai. In Allah ya yarda ana samun sauƙi, ana kuɓuta daga irin wannan abun. In dai ba abun ya kai ya kawo ba, to insha Allah in kai amfani da shi za a samu wato za a samu dacewa akan abin da ake so. Yana da fa'idodi fiye da haka ma, kawai sai dai mu taƙaita ga iya abin da ya samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.